A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 1999 dai ne Najeriya ta koma kan turbar demokuraɗiyya bayan kwashe shekaru da dama ƙarƙashin tsarin mulkin soji. Hakan da yasa aka keɓe 29 ga watan Mayun kowace shekara ta zamo ranar demokuraɗiyya, kafin daga baya bayan nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauya ranar zuwa 12 ga watan Yuni don karrama ƙasaitaccen ɗan siyasar nan marigayi MKO Abiola. Duk da cewar ba a gudanar da bikin ranar demokuraɗiyyar ta bana ba a jihar Zamfara, wasu dangogon al'umma da suka zanta da manema labaran NTA a nan Gusau sun lura cewar Najeriya ta samu ci gaba ta fannuna daban-daban cikin shekaru 21 da aka kwashe kawo yanzu ƙarƙashin tsarin na demokuraɗiyya.
Akwai ranar da ake cewa ranar da ake shara lokacin mulkin soja. Za a ce wannan da tsoho da tsohuwa da yaro da ɗan kasuwa da kowa matsayin su guda ga mulkin soja. Ba a raba da tsahi, ba a mutunta tsahi, kan nan ba a ganin kima mutum mai daraja.
Kana da inci na faɗin albarkacin bakinka na dukkan wani abu da ga yana faruwa wanda ke faruwa wanda baka da izinin magana lokacin military government. Yanzu kana da izinin zaka buɗe magana baki ka yi magana, ka faɗi abin da kake so, abin da kaga ya dace, wanda ke ci maku tuwo a ƙwarya a yankin ku.
Duk wanda kaka son gani kana iya gani cikin masu mulki. Shi ko soja baka isa ka gan shi ba a matsayina ni dai shekaruna, sai dai ko ya taho ganin gida ko kuma ɗanai ko matar shi. Amma mulkin demokuraɗiyya da kansila har ciyama har ɗan majalisa har sanata ko shugaban ƙasa kana iya gani.
Mutanen to sai dai sun yi ittifaƙin cewar kamata ya a ce Najeriya ta zarce ci gaban da ta samu ƙarƙashin wannan tsari, inda suka lissafto matsalar tsaro da fatara a matsayin mayan ƙalubalen da yanzu haka ke wa tsarin na demokuraɗiyya babbar barazana a ƙasar nan.
Harkar tsaro yanzu ita ya kamata a tunkara, wanda muna fatan Allah ya sa mu yi nasara a kanta.
Duk da ya kamata shugabanni su mai da hankali, na farko tsaro, shi an na farko. Na biyu, taimaka ma jama'a, saboda tsakanin da Allah ana cikin mawuyacin hali.
Mu muna kira ga gwamna Matawalle da ya gyara, ya diba matasa, kuma ya diba abun da ya iya yi akan matasa.
Al'ummar jihar Zamfara, musamman ma'aikata dai, sun bi sahun takwarorinsu na faɗin ƙasar nan wajen gudanar da hutun ranar demokuraɗiyyar ta wannan shekara kamar da yadda gwamnatin tarayya ta ayyana. Jamilu Ibrahim Gusau.